Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatu. Ci gaba da karatunmu a cikin wannan littafi shine mun ji mas'ala ta farko. Athaniyatu, mas'ala ta biyu, anna Allah la yarda an yushrika ma'ahu ahadun fi ibadatihi. Ku sani cewa Allah bai yarda ba a haɗa shi da wani abun bauta, a haɗa shi da wani abun bauta a cikin ibada. Allah bai yarda a haɗa shi da kowa ba ne, duk wata halitta, komi matsayin mutum, komi girman shi, to Allah bai yarda ka haɗa shi tare da wannan halitta tashi ba a cikin ibadar shi. Shine ce la malakun muqarrabun, ba za a haɗa Allah da mala'ika ba duk kusancin shi da Allah kin, wala nabiyyun mursalun, ko kuma annabi wanda Allah turo shi, ko wani manzo, duk matsayin shi da girman shi da kusancin shi ga Allah, to ba za a haɗa shi da Allah ba a wurin bauta. Allah shi kaɗai ake bauta ma, shi kaɗai ake mai da al'amari zuwa gare shi. Amma yadda ake bautar, to a nan ne za ka yi koyi da annabi. Lokacin da za ka yi ibada, sai ka nemi ya annabin da aka turo maka ya koyar, sai ka bi shi. Amma ibadar dan Allah za ka yi shi kaɗaya, ba za ka haɗa shi da wani ba. To wannan ita ce matsala ta biyu, Allah bai yarda a haɗa shi da kowa ba a cikin ibada. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili kuwa faɗa Allah maɗaukin sarki da Allah yake cewa wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Ku sani lalle wurare na sujada, wato Allah ɗaya ake sujada zuwa gare shi, don haka kada ku haɗa Allah da kowa a cikin ibada. Wurare na sujada, misali kawai masallatin ne duka, idan za a yi ibada to Allah kaɗai za a bauta ma a cikin wannan masallatin ne. Sannan kuma gaɓoɓi da Allah halitta ma ɗan adam, dukkanin gaɓoɓin shi na jikin shi ba zai bauta ma wani da su ba, sai dai bauta ma Allah shi kaɗai. Allah halitta maka duk wannan gaɓoɓi naka, ya hore maka wannan jiki naka, ya baka lahiya, yake arzuta ka don ka bauta mishi shi kaɗai ba tare da ka haɗa shi da kowa ba. To wannan shine. الثالثة, مسألة أكو، أن من أطاع الرسول ووحد الله لا يجوز له موالاة من حاد الله ورسوله ولو كان أقرب قريب. Ku sani cewa lalle ne duk wanda ya yi da'a wato ga manzo, ya yarda da annabin da aka turo mishi, ya da'a zuwa gare shi, wa wahada Allah, ya kaɗe ta Allah da bauta a cikin ibadar shi, to la yajuzu lahu mawalatu man hada Allah wa rasulahu, bai halatta gare shi ba ya so wani wanda ya saba ma Allah da manzon shi, ya kaunaci wanda ya baya son Allah baya son manzon shi, walau kana aqraba qaribin, ko da makusanci ne wanda ya kusanci zuwa gare shi. Idan dai ka yarda da Allah, ka kuma yarda da annabi, ka kiyaye wato ibada ka zuwa ga Allah shi kaɗai, ka kiyaye da'a ka ga annabi shi kaɗai, ka imani da su, to lalle ne ba za ka so, ba za ka ƙaunaci wani wanda ya saba ma Allah da manzon shi ba, ko ka so wannan mutumin ko ka ƙaunace shi a zuciyarka. Lalle ne ka saba ma duk wanda ya saba ma Allah, ka saba ma duk wanda ya saba ma annabin Allah, idan dai kai mai imani kake. To wannan ko da ko dan uwarka ne, ko da ko uwayenka ne, ko ma wane ne matsayin shi gare ka, dole ne dai ka fifita son Allah da annabin shi akan komi a rayuwarka. To wannan ka zama imani na gari kenan. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili kuwa faɗa Allah maɗaukakin sarki da yake cewa la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hada Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim.
سئل النبي صلى الله عليه وسلم: أي الأعمال أفضل؟ فقال مسلم.
A muna cikin bayani sai abun nan na kiran sallah ya shigo. Da yake dai muna da sauran 'yan mintuna, muna iya da ayat. Wato shine yake cewa walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-iman wa ayyadahum bi ruhin minhu wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha radiyallahu anhum wa radu anhu ulaika hizbullahi ala inna hizballahi humul muflihun. Wato dai wannan bayani akan wannan sura, wato wannan aya da take cikin suratul Mujadala, da Allah ya bayani cewa la tajidu qauman, ba za ka samu wasu mutane ba, yu'minuna billahi wal yawmil akhir, wanda sun yi imani da Allah, sun yarda da ranar ƙarshe, ita ce ranar alkiyama, yuwaduna man hada Allah wa rasulahu, suna soyayya, suna ƙauna ga wanda ya saba ma Allah da manzon shi, wanda bai son Allah da manzon shi, walau kanu aba'ahum, ko da uwayensu ne, aw abna'ahum, ko ɗiyansu, aw ikhwanahum, ko ƴan uwansu, aw ashiratahum, ko familin su, dangin su gaba ɗaya. Ulaika kataba fi qulubihim al-iman, Allah ya rubuta imani, ya wajabta imani, ya sanya imani a cikin zukatan wa'annan mutane. Wato wa ayyadahum bi ruhin minhu, kuma ya ƙarfafa su da wani ƙarfi na imani a rayuwarsu, a cikin zukatansu Allah ya ba su ƙarfin imani. Wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, Allah zai sanya su a cikin aljanna.